To jama'a, barka da warhaka da wani lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Isra'ila da Hezbollah a Lebanon sun ci gaba da musayar wuta a tsakaninsu daga cewa akwai yarjejeniyar tsagaita wuta. Kafofin yaɗa labaran Lebanon sun rawaito cewa aƙalla mutum uku da aka kashe a hararin Isra'ila a kudancin ƙasar da safiyar Talata. Wannan na zuwa ne bayan da Iran da Isra'ila suka kai wa junansu harare a karan farko duk da yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Afrilu. Daga nan dai Isra'ila ta kai hari kan Lebanon, inda yin Hezbollah suka maida martani. Amurka ce ta shiga tsakani wajen tsagaita wutar a ranar 16 ga watan Afrilu, inda dukkanin bangarori biyu ke zargin juna da karya ka'idojin yarjejeniyar. Wata kotu a Sri Lanka ta yanke wani tsohon ƙaramin ministar hukuncin ɗaurin shekara 16 bayan sabonsa da laifin cin hanci da rashawa. Tsohon ministan ya yi wa'adinsa a zamanin tsohon shugaban ƙasar Mahinda Rajapaksa, ya zamo ɗaya daga cikin jami'an tsohuwar gwamnati da aka tsere. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 4 a kan laifuka huɗu da aka same shi da shi. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, kuma za ku yi sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. Najeriya ta ce tana nazarin matakan da za ta ɗauka kan Afirka ta Kudu bayan samun rahotannin kai harare na 'yan ƙasarta da take shirin fara kwashe su nan da wasu 'yan lokaci. Ministan harkokin wajen Najeriya ya bayyana gwamnatin ƙasar na duba yiwuwar mai da martani kan abin da ke faruwa. Ministar ta ce duk da yake wannan mataki abu ne da za a gaza cimma matsaya kansa zuwa nan gaba, amma na ci gaba da tattaunawa kan abin da ya dace. Ta zargi hukumomin Afirka ta Kudu da gaza yin komai kan harare da 'yan ƙasar ta ke kaiwa 'yan Najeriya. Kalaman nata na zuwa ne a daidai lokacin da 'yancin rani ke ci gaba da zaman ɗarɗar a Afirka ta Kudu, inda 'yan ƙasar ke zanga-zangar kyamar baƙi da kuma buƙatar 'yan kama wuri zauna da su bar ƙasar nan da 30 ga watan Yuni. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabbin ministoci biyu, wanda ya haɗa da Joseph Tegbe a matsayin ministan lantarki da Sola Enikanolaiye a matsayin ƙaramin ministan harkokin waje. An dai gudanar da bikin rantsarwar ne a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Joseph Tegbe, wanda ya fito daga Ibadan na jihar Oyo, ya kasance ƙwararre masani kuma a fannin sauye-sauyen tattalin arziki game da harkokin kuɗi da tsarin hukumomi, tare da gogewar aiki na tsawon sama da shekaru 35. Shi ko Sola, wanda ya kasance ɗan asalin jihar Kogi kuma ƙwararren jami'in diflomasiyya, ya yi fice kan harkokin waje yayin da ya kammala digiri na farko a Jami'ar Ahmadu Bello. Dukkaninsu an bayyana su a matsayin ƙwararru da suka samu horo da nuna ƙwarewa mai zurfi a fannoni daban-daban na gudanar da ayyuka. To ƙarshen takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa a kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.